Tun mu ci gaba, ina so ka yo ƙasa ka danna wannan alama mai alamar subscribe. Bayan ka danna ta, ga alamar ƙararrawa, sai ka danna, sannan sai ka yi sama ka danna wannan alamar ta like, sannan sai ka danna alamar nan ta share. Wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Ku tura tare da 'yan uwanku, kowa ya gani, baka san wa zai amfana ba ta dalilin ka.
Kuma rahmatullah, yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu zai muku bayani ne akan abin da ya shafi yanda ake buɗe feji a Facebook. Kamar yadda kuka tambaye mu a wajen comment, muka muku alƙawarin cewa duk bidiyo za mu yi muku shi, mu kawo muku shi wanda ba mu yi ba a channel. To wannan ma yana ɗaya daga cikin tambayoyin ku ne yanda ake buɗe page. To don haka a yau za mu yi bayanin cikakkiyar hanyar da ta dace mutum ya buɗe page. Kasantuwar yanzu zamani ya zo da Facebook har ya fara biyan masu feji kuɗi a wasu ƙasashe da yawa, har abun ya fara zuwa Najeriya. Don haka ya kamata mu kasance mun yi muku wannan bidiyo tun daɗewa, saboda kowa ya san hanyar da ta dace don mallakar page, saboda a gaba shi ma ya mallaki page nasa. Ba tare da tsawaita bayani ko kuma ɓata lokaci ba, mu je cikin bidiyon mu kai tsaye. Da fara, kamar yadda kuke gani, ga mu nan mun buɗe fuskar Facebook ɗinmu kamar haka, ko kuma in ce ga fuskar wayan mu nan, ga Facebook ɗinmu nan kamar haka yadda kuke gani, da shi za mu yi amfani. Facebook application da kowa yake chatting da shi. Da fara kai tsaye zaka buɗe Facebook ɗinka kamar haka. Zaka jira shi ya buɗe, zaka zo gun layi layi guda uku nan na sama na ɓangaren dama, zaka ɗan danna su kamar haka. Bayan ka danna su, wannan fuska za ta bayyana kamar yadda kuke gani, ga ta nan a haka. Sai ka zo gun da aka rubuta your four page nan, wannan na biyu, ko kuma ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, za gun da aka rubuta page, kai tsaye sai ka shiga. Ya danganta a duk inda ka gansu dai, kawai za ka ga an rubuta page, sai ka shiga kamar haka. A nan ƙasa ga wani waje nan da alamar tuta a rubuta create page, kamar yadda kuke ganin sa, gashi nan a cikin blue ɗin rubutu, sai ka danna shi kai tsaye. Bayan ka danna shi, a nan wajen zai kawo ma wannan ɗan turancin da kuke gani, gashi nan ya kawo ma turanci da ɗan hoton ɗan yaro da gida da sauran abubuwa, yana ma bayani da komai da komai. Kai tsaye sai ka danna wannan rubutun da yake ƙasan blue ɗin rubutu, get started. Bayan ka danna shi, zai kawo ma nan wajen. A nan wajen abin da yake so da kai, ka zaɓi sunan da zaka sa wa pejinka. Ka zaɓi sunan da zaka sa wa pejinka da ya danganta. Kai tsaye sai ka danna nan wajen, ka rubuta, misali mu rubuta Mubaraki TV, ko ba haka ba? Kai tsaye mu rubuta Mubaraki TV, saboda wannan na tutorial ɗin TV mu ne. Bayan ka rubuta, kai tsaye zaka bar shi kamar haka. Idan pejin da ka buɗe na business ne, ma'ana kana so kana ɗan sai da kayayyakinka da sauran abubuwa da makamancin haka, zaka danna wannan alamar gata nan da take a kashe, zaka danna ta sai ta kunnu. Bayan ka danna ta, kawai sai ka danna next. Idan kuma kawai na labarai ne da sauran suwaye, ba ruwanka da shi, kai tsaye sai ka danna next. Bayan ka danna, zai kawo ma wannan zaɓin, zai ce ka zaɓi category na Facebook ɗinka, ko kuma bayan ka danna ya kawo ma nan, zai ce ka zaɓi category na page ɗinka, ma'ana wannan abu za ka na gabatarwa a page. Duka abin da kake so, misali in entertainment ne, in ɓangaren comedy ne, in ɓangaren labarai ne, duk abin da kake so dai kawai za ka zaɓa. To mu kai tsaye gashi nan, kuma a nan wajen zaka ga ya ɗan kawo ma wasu zaɓuɓɓuka, irin yana nusar da kai. Watakila zaka ga abubuwan da yake kawo suna daga cikin abin da kake so, kai tsaye sai ka zaɓe su. To mu ka ga namu personal blog ne, don haka kai tsaye za mu danna nan. Kamar yadda kuke gani, bayan mun danna, gashi nan nan wajen an rubuta website and blog, sannan kuma an rubuta personal blog. Sai mu zo nan wajen da aka rubuta next a ƙasa, sai mu danna. Bayan mun danna, zai kai mu shafin gaba, zai buƙaci mu sa website ɗinmu idan muna da website. In ko baka da website, in kana da YouTube channel, zaka iya kwafo link ɗin YouTube channel ɗinka sai ka sa a wajen, ya danganta. In kuma duk baka da wannan, shikenan, zaka iya barin sa haka ba komai. Kai tsaye sai ka danna kalmar next. Bayan ka danna kalmar next, kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan zai kawo ma nan wajen. A nan wajen, ƙaramin wajen nan da kake gani, zai baka damar ka zaɓi profile picture. Zaka danna kamar haka. In ka danna, zai kai ka gun hotunan ka. Ba mu ɗauki kowanne hoto da muke da shi kawai dai don mu jarraba kowa ya gani da sauran abubuwa makamantan haka. A cikin hotunan mu za mu zaɓi hotunan da suka mana. Misali mu zaɓi wannan hoto. Bayan ka zaɓa a nan haka, za ka zo nan wajen sai ka danna done. Bayan ka danna, zai kawo ma, za ka ɗan zana hoton yadda kake so kamar haka, ka tsara shi, kawai sai ka danna save. Kana danna save, kamar yadda kuke gani, gashi nan nan wajen yana rubuta uploading, ma'ana yana yin searching zai ɗora ma hoton. Za ka ɗan jira shi, kana jiransa, kana jiransa kaɗan har lokacin da zai gama uploading. Bari mu ɗan yanke, bayan ya gama sai mu dawo.
Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan ya gama komai da komai, ya rubuta uploading, ya dawo da wajen ya rubuta change photo. Idan kana so zaka canja hoton, in baka so zaka bar shi. In ka danna next, kamar yadda kuke gani, zai ce ka sa cover photo. Cover photo shine hoton da ake sawa kamar yadda kuka sani, ko a YouTube channel ko a wajen, wanda zai dan yi takaitaccen bayani akan pejin ka ya yake, ma'ana wannan pejin yana gabatar da kaza kaza a internet da sauran suwaye. To zaka je ka dan yi design cover photo ɗinka, sai ka shiga nan add a cover photo. In ka shiga, misali mu zaɓi kowanne kalar hoto, misali mu zaɓi wannan hoton. Bayan mun zaɓa, za mu danna done. Kamar yadda kuke gani, ya seta mana shi, sai mu danna save. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya hau daidai cif cif wajen da ya dace kamar haka. Wannan hoton a yana gama duk kun san shi saboda hoto ne na amsar tambayoyinku. Kai tsaye, kamar yadda kuke gani, bayan ya gama ya zama ready kamar haka, zai rubuta ma visit page. Kana dannawa kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu mun mallaki full page a Facebook. Kun gani, yanzu wannan pejin mu ne. Yanzu kai tsaye idan kana so kai posting, zaka zo gun da ya shafi posting, kai posting ɗin abubuwanka, duk abin da kake so zaka sa yanda kake so da yanda ya kamata. Kun gani, ya rubuta creating posting a nan wajen. Kana danna za ka yi posting, za ka rubuta abin da kake so. Sannan game da abin da ya shafi gyare-gyaren feji, a nan wajen za ku ga wasu madannai nan guda uku a rubuta more, za ka danna su. In ka danna su, za ka yi ƙasa, za ka yi ƙasa, ga gun da aka rubuta edit page nan wajen, sai ku danna shi. Bayan kun danna shi, duk nan wannan zaɓuɓɓuka ne kamar page header, za ka canja hotuna in kana so. Sai nan wajen page information, dukkan bayananka a nan za ka sa su da sauran abubuwan da suka shafi duka pejin da sauran abubuwa makamantan haka. Sai nan buttons irin da sauran abubuwa da gashi nan, duk abin da kake so a nan zaka. Sai nan wajen da aka sa settings, abin da ya shafi admin da ƙara admin da rage admin da sauran abubuwa makamantan haka. Duka abubuwan da kake so a nan ne zaka na gyaggyara kayanka da sauran abubuwa. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Insha Allah idan muka ga bidiyon ya burge ku sosai, kun yi like, kun yi share, kun yi comment da sauran abubuwa, za mu yi muku bidiyo na biyu akan yadda ake saita feji a ɗora mara abubuwa da yawa da yawa masu kyau har ya bunƙasa da wuri. Mun gode, wassalamu alaikum.